Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Imam al-Qurtubi ya ce ai alama amara Allah bihi min husnil mu'ashara, ku zauna da su bisa ga abin da Allah ya yi umarni na kyakkyawar mu'amala, zama mai daɗi, zama mai banƙayi, kyakkyawar mu'amala. Yace wal khitabu lil jami'i, wannan umarni na wa ashiruhunna ya shafi iyaye, ya shafi mazaje. Ku mazaje yayin da ƴaƴanku suke gidanku ba su yi aure ba, ko sun yi aure wani dalili ya sa an koro su sun dawo gida, ko miji ya rasu, yayin da suke zaman zawarci, suke zama na gwauranci, ko rinka kyakkyawan mu'amala da su, kuna lallashin su, kuna kusanto da su. Kar ya kasance kai kana ganin ka tsane ta, ya kamata ta bar gida, ta ki kawo miji, ita ko bata samu miji ba, tana fama da gauranci, kuma tana fama da faɗanka, ya za ta daranta? Ashiruhunna bil ma'ruf. Sannan magana ce zuwa ga mazaje din kansu, iz li kulli ahadin ishra, domin kowane ɗaya akwai kyakkyawan mu'amala da yake so zai wa ya mace, zaujan kana awwaliyan, uba ne ko miji ne, wakilan uba ne ko miji ne. Walakin al murada bi hadha al amri, sai dai galibi wannan umarni na wa ashiruhunna bil ma'ruf wanda ake nufi da shi fil aghlabi, a bisa zance mafi rinjaye, al azwaj su ne mazaje. Wa huwa masal qawlihi ta'ala, kamar daidai ne mislu qawlihi ta'ala fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, kamar faɗin Allah ta'ala ne da ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wa zalika tawfiyatu haqqiha, wannan ku shine cika mata haƙƙinta min al-mahar, na abin da ya shafi sadaki, wan nafaqa, da ciyarwa, wa Allah ya abisa fi wajhiha bi ghairi dhanbin, kuma kar ya murtuke fuska bayan ba ta yi laifi ba, ya saki fuska, yayi annashawa, ya rinka murmushi, wa an yakuna muntaliqan fil qawli, ya zanto mai taushin harshe lokacin da yake magana da ita, la fazzan, ba mai kaushin mu'amala ba, wala ghalizan, ba mai busasshiyar zuciya ba, wala muzhiran mailan ila ghairiha, kar kuma ya nuna wata tafi ta muhimmanci a gabanta, ko da ba ta da muhimmancin baka nuna mata, sai ka ɗauka tana da muhimmanci, sai ka ɗauka ita ce gimbiya din, dan ta dan ji daɗi ita ma ta more a ranta ta ji abin nan da sauransu. Wal ishratu, abin da ake nufi da al ishra al mukhalata wal mumazaja, takuduwa tare da juna, dunkulewa tare da juna, wannan shine al mukhalata din. Ka ko babu yadda za a dunkule tare da juna, sai an ci tare, sai an sha tare, sai an kwanta tare, ƙarƙashin mayafi ɗaya, ƙarƙashin katifa ɗaya, a fita a yi wanka tare, wannan shine al mu'ashara, an cakuɗe. Haka Imam al-Qurtubi ya faɗa nan gurin, al-mukhalata wal mumazaja. Fa amara Allah subhanahu wa ta'ala bi husni suhbatin nisa, Allah ya yi umarni da kyakkyawan mu'amala da mata, idza akadu alaihinna, in har mazaje sun kulla aure tsakaninsu da matan, litakuna udumatu ma bainihim wa suhbatihim alal kamal, dan mu'amala su ta kai matsayi na kamala, ba matsayi na sukurkucewa ba, matsayi na kamala. Fa innahu ahda'u lin nafsi, hakan ya fi kwantar da rai, wa ahnahu lil aiki, kuma ya fi sa rayuwa ta yi daɗi. Wa haza wajibun ala zauji, wannan kuma wajibi ne akan dukkan ɗa namiji. Wa qala ba'dhum, waɗansu malamai suka ce al mu'ashara bil ma'ruf an yatasanna alaha kama tatasanna lahu, ya rinka yin ado dan ita irin yadda yake so ta rinka yin ado dan shi. Kai ba kana so ta yi lalle ba, ta yi kitso, ta sa hoda, ta gyara jikinta, ta yi komai, to kai ma ka gyara naka jikin mana. Kar ka bar gashin hamata buzuzu da kai haka, bai dace ba ko alama. Kar ya kasance haƙorinka baka zuwa mai wanke haƙori yana gyara maka. Kar ya kasance baka amfani da aswaki wajen kawar da datti. Wannan ai bai dace ba. Ya kamata kai ma kana gyara jikinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yana daga cikin fitra, cikin kowane kwana 40 ya kasance ka aske gashin hamata, ka aske gashin gaba, duk wani wuri mai datti kana ƙoƙarin kawarwa. Kana yanke farce, baka barin farce zako zako a jikinka, kana kankare dattinsa, duk baka barin wannan, baka barin kafarka da faso ko kaushi. Kana gyara jikinka, ka yi wanka, ka shafa mai, ka yi tas da daddare ko da rana, haka ake so. Amma dan Allah sai ga wani magidancin fa, wai a gida tun da shi daga shi magidanci ne, daga shi sai matarsa, sai mutum ya zauna daga shi sai wani gajeren wando da wata riga kamar an kwato daga bakin kura, ya sa ta babban riga ko jamfa babu, kuma kansa ya bari ko kun bai ba, gemun sama bai taje ba, ya bar gemu kamar burushi. Dan girman Allah ya za a zauna lafiya da kai a haka? Wannan ba daidai ba ne ba. Sai ka taje gemun yayi kyau, ka shafa mai yayi kyau, ka taje gashin kanka, dan matarka kai ma ta ji cewa eh lalle ni din ma ba dama ce. Kana yin wannan dan ita ma tana yin wannan dan kai. Qala Yahya bin Abdurrahman al-Hanzali, Yahya ibn Abdurrahman al-Hanzali ya ce ataitu Muhammad ibn al-Hanafiyya, na je wurin Muhammad ibn al-Hanafiyya, ka ɗaya daga cikin alul bait kenan, ɗaya daga cikin jikokin Annabi kenan, jikokin Aliyu ɓangaren Fatima. Na je wajen Muhammad ibn al-Hanafiyya, fa kharaja ilayya fi milhafatin hamra, sai ya fito a cikin wata riga ja mai kyau mai bankaye, wa lihiyatuhu taqturu min al-ghaliya, gemunsa a jike da turare. Hasan wato ko tsoma yayi wa ya sani ne, amma dai fa qultu, sai nace da shi ma haza, menene wannan kuma? Qala, sai ce inna hadhihi al-milhafa alqatha alayya imra'ati wa dahanatni bi tibi. Ai wannan rigar da ka gani mata ta ce ta wannan kwalliyar, ita ta samu, kuma ita ce ta samu wannan turaren duk ko ina kake gani a jikina. Yaushe ta taba sa maka riga ko ta daura maka wando ko ta taje ma kai? Jikan gidan Annabi ne ko wannan Ahlul Bait ne, zuriyar gidan Fatima. Sai ya ce wa innahunna yashtahina minna ma nashtahihi minhunna. Su mata irin abin da muke so a wajen su fa, su ma suna so a wajen mu. Abin da yake burge mu tattare da su, su ma yana burge su tattare da mu. Yace istadalla ulama'una, malamanmu na malikiya sun kafa hujja bi qaulihi ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf, da wannan magana ta wa ashiruhunna bil ma'ruf, ala anna al mar'ata in kanat la yakfiha khadimun. Matarka ta gida idan ya kasance ayyuka sun yi mata yawa, yaro ɗaya ɗan wanke wanke ba zai ishe ta ba, yaya za a yi? Anna alaihi an ya khadimaha qadar kifayatiha, sai ya karo yaro na biyu. Kai fa yanzu ko guda ɗayan baka da shi, amma an ce ɗaya ma idan ya mata kaɗan sai ka karo na biyu, yan wanke wanken ta ya zanto guda biyu, ko mai wanki daban mai guga daban, ko mai wanki daban mai kuma wanke gida daban. Ka ji fa malaman malikiya ne suke wannan magana. قال ابن عطية، ابن عطية يتي وإلى معنى الآية ينظر قول النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan ma'anar aya ta hanyar ta ne za a hango faɗin Annabi da yake cewa fastamti biha wa fiha iwaj. Wai kar ka ɗauka za ka yi mata wannan gatan dan ba ta laifi, tana laifin, amma duk da haka za ka yi mata wannan, tunda manzo Allah ya ce in dai za ka mori da ita sai dai ka mori da ita da karkatarta. Ay la yakun minka su'u ishratin ma'a iwajajiha, ko da tana da mummunar mu'amala sai ka dan jure kai haƙuri. Fa anha tansha'ul mukhalafa wa biha yaqa'u shiqaq wa huwa sababul khulq. Domin idan har ya kasance kai baka kyakkyawar ishra, to wannan shi ke kawo rabuwa, shi ke kawo saɓani, shi ke kawo rigima, har ma wata rana a zo ana cewa ayi kul'i. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan ababe da nake faɗa ya uwa, cikin ku dukkan wanda yake aikin sa karantarwa ne ya san cewa babu yadda za a yi a yi wata ɗaya bai ji koke-koken mata game da mazajensu ba. Na yadda waɗansu koke-koken akwai ƙarya, akwai ƙarin gishiri, akwai ƙorafi na ƴa mace, amma akwai ababen da suke gaskiya ne. Wani namijin ba ruwansa da matarsa wata 6, wani namijin shekara 1 ba shi ba matarsa kuma suna tare. Wani namijin suna cikin halin kakanika yi shi da matarsa, da kyar ake ci, so biyu ake cin abinci ba so uku ba a yi ne. Amma yana samun dan wani abu, a madadin a mayar da abinci ya zama so uku madadin so biyu, sai kuma yi wani aure na biyu. Da akwai irin wannan a cikin mu. Yana cikin matsala, tana cikin matsala. In ya samu dan wani abu wanda yake rayuwar gidan kawai zai sa a kyautata, amma shi da rayuwar gidan ta kyautatu gara karo wata matar ita ma ta zo ta shiga cikin wannan sahun. Sahu na alfaqar wal maskana kenan, na shiga cikin halin kakanika. Wani namijin za su rabu da mace sai ya bar mata ƴaƴa 5 ko ƴaƴa 6, ba ruwansa da tare da ita. Wani namijin ma ya gudu ya bar ta. Dukkan irin waɗannan al'amurra ne wanda in har mutum ya san cewa ba zai iya ɗaukar nauyin su ma bai kamata ya aure ba. Dan aure ba morewa ba ne ba, ɗaukar nauyi ne. Ciyarwa, shayarwa, sutura da kulawa da ƴa mace, da kare haƙƙinta da mutuncinta. To dan saboda haka lallai mu ɗauki wannan ka'ida ta wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ce fa in karihtumuhunna, idan har ku